Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya na Hafsat ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Duk da yadda take jin nata, sauri-sauri ta saka kaya. Ta sauko a gadon da ƙyar tana yamutsa fuska saboda zafin da take ji. Ƙofar fita ta nufa da nufin guduwa ɗakinta kafin ya dawo, sai dai tana murɗawa shi kuma yana turowa zai shigo suka yi karo. Baya ta ja da sauri tana dafe goshinta kamar yadda shi ma ya dafe nasa. Da alama duk sun ji zafin gwaran. Kai, madam, anya kan nan naki kuwa babu ƙarfe a cikinsa? Hafizullah ya faɗa yana mulmula goshinsa, murya a raunana kamar zai yi kuka. Sosai Dalal ta tura baki gaba ita ma tana mulmula nata goshin. Ni da kai wane ne mai goshin rodi? Malam, ga ki nan. Ya shigo ɗakin sosai yana faɗa da ɗaukar ta gaba ɗayanta ya koma ciki da ita. Sai faman wutsul-wutsul da ƙafafu take tana faɗin ya sauke ta ita dai. Ɗakin ta za ta ba za ta kwana a wannan ɗakin ba. Sa wasa yarinya, ai idan kin ga kin bar ɗakin nan to rana ta fito ta gobe. Rana ta fito ta gobe insha Allah. Kukan taɓara ta fara masa da ƙoƙarin son zillewa daga jikinsa. Ya cafko ta da kyau yana ja musu bargo. Yadda ya matse ta a jikinsa da fara magana a cikin kunnenta ya sa ta nutsuwar dole. Allah dama ba ƙoshi ne ba sai na koma. A zabure ta ce ina, inda na fito yanzu. Ya ba ta amsa da wani irin love voice da ya sake tsigar jikinta tashi, gashi yana yawo da hannunsa a jikinta, dole ta yi lif kamar ruwa ya cinye ta. Tana sauke numfashi. Cikin jin daɗin nutsuwar ta ya saki murmushi da sake manna ta a jikinsa. "I love you," ya faɗa yana lumshe idanunsa da har yanzu ba su koma daidai ba. Tsawon lokaci suna a haka kafin ya ɗago ta yana kallon kyakkyawar fuskarta da ta ɗan kumbura saboda kukan da ta sha. Jikinki akwai zazzaɓi, ya kamata ki sha magani. Cikin ɗan lumshe idanu don barci ke son ɗaukar ta ta gyaɗa masa kai. Kwantar da ita ya yi sannan ya sauka a gadon. A yadda ya bar ta haka ya dawo ya same ta, ya kira sunanta lokacin da yake hawowa saman gadon. Ɗago ta yayi yana ɗan shafa kumatunta masu matuƙar santsin fata da laushi. Yi haƙuri, buɗe idon ki sha tea kaɗan sai ki sha maganin. Ba na jin yunwa, bacci nake ji. In dai bacci za ki yi daure kin ji baby na. Ta ɗan taso ba dan taso ba dole ta sha tea ɗin ko ɗan lallaɓawa da lallashin da yake mata, tana shan maganin kuwa ta ƙara narke masa. Dan bacci sosai ya cika mata idanu. Ga Hafiz hakan ga Hafiz daidai ne, cikin jin daɗi ya rungume ta a barsa. Ya musu addu'a suka lula duniyar bacci. Ita ce ta fara farkawa da asuba, ta buɗe idanunta da suka yi nauyi sosai. A hankali saman kyakkyawar fuskarta. A saman kyakkyawar fuskarsa a ranta take ayyanawa da yaba kyawun da Allah ya bashi. Ba tare da tunanin komai ba ta kai hannunta kan kwantaccen sajensa tana shafawa a hankali. Cikin bacci Hafizullah ya ji ana shafar masa face, a hankali ya motsa idanunsa. Ganin hakan ya sa Dalal saurin ƙoƙarin janye hannunta, amma ya riƙe shi caraf yana buɗe idanunsa da ke cike da bacci. A cikin nata da take ƙoƙarin risinarwa ya zuba su tare da motsa leɓɓansa, a hankali ya ce, "Asbahul khair nurul ain." Kunya ta sa ta risinar da kanta ƙasa da son janye jikinta a nashi, amma ya hana hakan. Sai ma hannu ya sa ya ɗago haɓarta ya saita fuskar ta. Cikin rashin tsammani Dalal ta ji saukar leɓɓansa a kan nata, ba ta da wani ƙarfin ƙwatar kanta. "Thank you." Fuskarta da murmushi ta yi azamar juya masa baya za ta sauka a gurin. Kunya kamar za ta nutse. Dariya ta bashi musamman yadda sai da ta sauka kuma ta koma ta zauna tana faɗin wai alwash Allah na. Bai ce mata komai ba ya ƙarasa sauka a gadon da zagayowa saitinta. Cak ya ɗauke ta ya nufi banɗakin da ita. Sai da ya taimaka mata ta gyara jikinta don ta ji daɗin sakewa sannan suka yi alwala suka fito gwanin sha'awa. Duk yadda Hafizullah ya so fita masallaci yau hakan ya gagara. Dole ya zamansa a gida ya ja su sallah. Suna idarwa ta so fita don yin hidimar gidan tamkar yadda ta saba. Hafizullah ya hana ta ta hanyar sake ɗaukar ta cak ya dire a gado yana faɗin bacci bacci zaki yi Hajjaju. Sosai mamaki yake bata yadda yake ɗaukar ta da ajiyewa kamar wata 'yar tsana. Duk da ba wani jiki ne da ita ba, shi ma kuma Allah ya ba shi ƙirar ƙarfi. Takan yaba wa ƙoƙarinsa. Duk yadda ta so ta zille ya hana hakan. Daga ƙarshe ma ya tsinduma su wani sabon babin soyayya da ta daren jiya. Bacci kawai Bambancin kawai yanzu ba mai gaba ɗaya aka yi ba, sai dai bai bar ta ba sai da ya tabbatar da ta samu nutsuwa. Ƙarfe 10:30 daidai suka farka kusan a tare. Ganin yadda lokaci ya ja ya sa Dalal sauka a gadon cikin ɗan kuzarin da ya rage mata. Azamar ficewa ta tana addu'ar kar Hafizullah ya dakatar da ita. Tana ficewa ta saki ajiyar zuciya da lumshe idanunta kafin ta ci gaba da tafiya zuwa ɗakinta. Shi ma a can ɗakin sauka Hafizullah yana murmushi don tun saukarta har fitarta a kan idonsa ne. Ya ƙyale ta ne kawai don ita ma ta ɗan sarara. A gurguje ta yi wanka ta shirya duk da tana jin wani irin fayo kamar iska za ta kai ta ƙasa. Fitowa ta yi ta sauka zuwa kicin domin nema musu abinci. Tana cikin duba abin da za ta musu mai sauƙi Hafizullah ya shigo cikin gayunsa. Yana baza ƙamshi, kallo ɗaya ta masa ta dukar da kai don kunya. Shi ko ya tako gare ta yana ƙara faɗaɗa murmushinsa. Shaƙar daddaɗan ƙamshin turaren ta ita ma tana shaƙar nasa kafin ya ɗago kanta. Me ya kawo amaryar Hafizullah kicin a irin wannan ranar? Ai yau ranar ki ce. Daga aiki na sai bacci kawai zaki, Nurul Ain. A ɗan shagwaɓe ta ce yunwar cikinmu kuma ta kashe mu. Wane ita kuwa? Yanzu zan fita na nemo mana abinci. Da haka zo ki zauna ki huta wa rayuwarki. Idanunta ta ɗago ta kalle sa, carab ko ya riƙe su da nashi. Tana ƙoƙarin kautarwa ya riƙe su da nashi yana zuba mata wani kallo mai kashe jiki. Ita ma a sanye ta ce, ka bari kawai na girka mai sauƙi ba sai ka fita ba. No, kar ki damu kin ji. Ba ni 30 minutes kawai insha Allah yanzu zan dawo. Zo mu je ki zauna ki huta. Ba dan ta so ba dole ta bisa ya kawo tare falon tsakiya ya zauna tare da kunna mata TV. Sannan ya bata light kiss ya kama hanyar fita tare da faɗin bye. Hannu ta ɗaga masa ita ma zuciyarta na ƙara tura ta cikin sansa da ƙaunarsa. Sai da ta ji ficewar motar ta zame ta kwanta, don har yanzu ba ta jin jikinta daidai. Dama ƙarfin hali ne kawai take akan son yin girkin. Kamar yadda ya faɗa bai wuce mintuna 30 ba kuwa sai gashi da haɗaɗɗen abinci breakfast ya dawo komai hana ta. Shi ne ya haɗa masa abincin ya zama feeding ɗinta kuma. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan shi ma ya yi ƙoƙarin fara ci. Amsa ta ita ma duk da tana jin nauyinsa ta fara feeding ɗinsa. Allahu Akbar, hakan ya masa daɗi. Ya kuma saka shi cikin farin ciki sosai, ya ta saka mata albarka da ƙara tattalinta. Haka Hafizullah da Dalal suka kasance a wannan yini cikin soyayya da kulawa da juna. Komai ta tace za ta yi sai ya hana. Gyaran gidan ma da ƙyar ta lallaɓa shi ta samu ta yi da taimakonsa. Sai da daddare kuma ido ya raina fata. Dan haka Hafizullah babu ɗaga ƙafa. Ƙara murzar amarcinsa ya yi da kyau kamar daren jiya, daga baya ya koma lallashi da sanya mata tarin albarka da jera wa dadinta addu'o'i. Habibullah tun da ya dawo daga masallacin sallar asuba ya miƙe akan kujera yana jiran fitowarta. Sam daren jiya sai bacci ɓarawo ne ya dinga sace shi. Idan ya ɗan yi sai kuma ya farka. Shi yasa ya dawo daga masallaci ya miƙe a kujerar. Bayan ya ɗan fuffuka wa Dr. Nabila ɗakin ya marairaice mata. Ki yi haƙuri my queen. Wata doguwar hamma ya ɗan rufe bakin nasa yana karkaɗe filon kujerar. Ya sake miƙewa yana lumshe idanu, take bacci ɓarawo ya ɗauke shi. Nabila bayan ta idar da sallah ta shige ban ɗaki ta yi wanka, shiryawa ta cikin manyan kaya. Atamfa doguwar riga. A-line ta ɗaura ɗan kwali haɗi da yafa wadataccen mayafi a kanta. Ɗan leƙawa ta yi ta hudar ƙofa nan ta hango Habibullah a kwance da alamu kuma bacci ya ɗauke shi, da sanda ta sauka ƙasa. Hannunta riƙe da takalmanta da jakarta. Kicin ta nufa kai tsaye bayan ta ajiye takalmanta da jaka a falo. Dankali ta fere tana yi tana kallon agogon da ke ɗaure a wutsiyar hannunta. Bata ɗauki lokaci mai tsawo ba ta gama suya dankalin, ta kaɗa ƙwai shi ma ta soya shi. Ta haɗa da flask ɗin tea da kayan shayi da ketchup da bread. Ta kai masa komai falo ta jere. Na Lawali mai gadi ma ta zuba masa a 'yar kular da ake zuba masa abincinsa. Ta ɗora masa nasa biredin a kai. Jakarta ta rataya a kafaɗa, ɗayan hannun kuma ta riƙe abincin Lawali. Ta zura takalmanta ta buɗe ƙofar a hankali ta fita. Lawali ta bawa abincinsa ya buɗe mata gate ɗin ta fita da motar. Kai tsaye ta wuce asibiti. Habibullah cikin bacci kunnuwansa suka shiga jiye masa ƙarar turin gate. Ya ɗan buɗe idanunsa a hankali yana ƙiƙƙifta su. Da sauri ya miƙe yana addu'a, ɗakin Nabila ya gani a buɗe kuma ba ta ciki. Honifi, Honifi. Ya shiga doka mata kira yana dudduba sauran ɗakunan biyu da ke sama, har da banɗakuna da ma'ajiyar tara kayan wanki. Duk sai da ya duba, ba Nabila ba alamarta.
Ƙasan ya sauka tun daga ƙofar bene ya shiga hango jerin kwanukan abinci. Ya ƙarasa sauka yana kallon ko'ina na falon kafin ya buɗe ɗaya ƙofar falon ya shiga. Ba ta nan, ɗakin da ke cikin falon ma ba ta nan. Komawa falon tsakiya ya zauna a kan kujera yana zabga tagumi da hannuwansa duka biyu ya riƙe haɓarsa. Can ya kalli agogo ya miƙe ya shige ɗakin ƙasa. Wanka ya yi a banɗaki ya tsaftace jikinsa sosai. Shiga ya cikin ƙananun kaya ya feshe jikinsa da turaruka masu ƙarfin ƙamshi. Wayarsa ya cire daga cikin caji ya riƙe ta a hannu. Falon ya koma ya ɗebi dankalin da ƙwan a plate ya shiga ci yana dangwalar ketchup. Yana korawa da flavoring tea ɗin vanilla. Yana kammalawa ya miƙe yana hamdala, tattara kayan ya kai kicin. Ya ɗauki makullin motarsa ya fice daga gidan bayan ya ƙullo shi. Yallaɓai, barka da fitowa, an tashi lafiya? Lafiya alhamdulillah Lawali, kana lafiya? Lafiya ƙalau yallaɓai, masha Allah. To mun fita, Allah ya ba da nasara yallaɓai, ya kai ku lafiya ya dawo mana da ku lafiya. Allah ya bunƙasa ya kuma yalwata arziki. Allahumma amin, muna godiya. Mota ya shiga ya tayar da addu'a ya fice a motar yana ɗaga wa Lawali hannu. Har ya fara tafiya ya gangara bakin titi ya faka yana janyo wayarsa a aljihu. Kiran Nabila ya har sau biyu bata ɗaga ba. Ya wuce wajen aiki, can ma ya shiga kiranta ba ƙaƙƙautawa. Nan ta maida masa da saƙon tana emergency ne, suna wa wani surgery. Ba daɗewa suka fito. Hamdala ya sauke yana murmushi ya shiga zana mata message fuskarsa ƙunshe da farin cikin kasancewar Nabila a matsayin matarsa. Having a doctor as your wife means double the care of your health and fitness. I'm truly blessed to be your husband. Allah ya ci gaba da baku sa'a da haƙurin juriyar duba marasa lafiya. Ina sake miƙo ƙoƙon barar ban haƙuri dai akan kuskuren da na yi jiya. I love you so much. Ya tura mata yana mai ci gaba da dudduba tarin files ɗin da ke gabansa. Dr. Nabila na zaune tana hutawa akan kujerar da ke ofis ɗinta. Fitowarta daga surgery kenan, tana hutawa ba daɗewa da mayarwa Habibullah saƙon tana surgery ne, reply ɗinsa ya shigo. Karantawa ta tana murmushi, ta ajiye wayar a gefe haɗi da miƙewa ta fice ward check. Yana tashi daga ofis gida ya wuce, Nabila bata dawo ba, kai tsaye ya shige ɗakinsa. Ya sake yin wanka saboda yadda rana take ta dake shi ɗazun da ya biya gidan gonarsu. Shiryawa cikin jallabiya ya ɗaura hula a kansa. Ya sake fita bayan ya ba wa Lawali 300 ya ce ya siyo abinci. Ya tsaya a wata plaza ya karɓi saƙo, kai tsaye ya wuce asibiti wajen Nabila. Yana shiga ya ci sa'a tana ofis ɗinta ita kaɗai tana duba system ɗin da ke gabanta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ta amsa mishi tana ɗan ɗaga kai ta dube shi. Ƙarasawa ya zauna a kujerar da ke fuskantar tata. Yana zuba mata manyan idanunsa. Cikin wata iriyar murya a raunane ya ce, ya aiki? Alhamdulillah, ya naka? Alhamdulillah. Wani kwali ya aje mata a gabanta yana haɗa hannuwansa biyu waje ɗaya alamar ban haƙuri. Kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta buɗe kwalin mai ɗauke da letter donut. Donut ɗin an musu shape ɗin haruffa a jere, kowanne an masa haɗi. I'm very sorry dear wife. Murmushi tai tana kallon donut ɗin kafin ta ɗaga idanunta biyu tamkar ta narkar da su a kansa. Ka yadda ka yi laifi kenan. Ka amince ka saɓa alƙawari ko? Na amince. Tun jiya da na ji a jikina, na tabbatar ni mai laifi ne. Na kuma karɓi laifina da hannu biyu. To a ɗan murmusa min na tabbatar an huce, kin ji? Yadda ya ƙarasa a lanƙwashe kamar zai mata kuka ne ya sanya Nabila sakin dariya da bata shirya ba. Ya yi murmushi yana sake binta da kallo cike da ƙauna. A hankali Nabila ta sa hannunta ta ɗauki guda ɗaya tana ci tana yaba daɗinsa. Ya yi daɗi sosai. Na ji daɗi ya miki yadda kike so. Sai dai har yanzu baki ce kin huce ba. Donut ɗin ɗaya ta ɗauka ta miƙa masa, ya karɓa haɗi da sumbatar hannunta da ta miƙo masa. Godiya nake, so nake na tabbatar an huce ɗin kuwa. Kai, ai ba a fushi. Kai, ai ba a fushi da kai na tsawon lokaci, ko mutum ya yi niyya sai ka san yadda kai ya sauka. Na haƙura mana. Kawai dai na so kwana a gidan ne kamar yadda ka alƙarwanta, sai kuma ka saɓa. Abin da ya ban haushi sosai ma shine tun kafin na tafi sai ka ce min ba fa kwana zan ba, ko kuma da na je ɗin bayan na raka ka wajen mota, nan ma za ka iya ce min kar na kwana na dawo ƙarfe kaza, ko ka yo min message. Ka ga 'yan gidanmu za su ɗauka zance na ne haɗa ni za su ɗauka zance na ne ni na haɗa, ni ce mai son na kwana, shine kawai abin da ya ƙona rai.
Har ta ƙarasa kallonta yake, tana kan magana ya ɗauko ruwa ya miƙa mata yana murmushi, to ki yi haƙuri, ungo ruwa ki sha. Ya sanyaya miki zuciya. Na yi laifi gaskiya sosai, musamman kan saɓa alƙawarin da na yi. Insha Allahu nan gaba hakan ba za ta sake faruwa ba. Tuba nake, ranki ya daɗe. Ya wuce tintini, yau ba su kan ramammiya ɗin. Ya yi murmushi yana girgiza kai, babu su yau, abin da kike so shi kawai za a yi. Nabila ta yi dariya tana girgiza kai, to yallaɓai. Bara na duba wani patient ɗina sai na zo mu tafi.
Masu sauraro, a nan za mu dakata.
Ta miƙe za ta wuce ta kusa da Habibullah ya riƙo hannu da shi ma yana miƙewa tsaye.
Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.
Nabila, ina ƙaunar ki sosai. Allah ya dawwamar da zukatanmu cikin ƙaunar.